Wallahi tallahi muna da bazawara nan wadda an buƙaci abin da ta ci ma baka da shi. Muna da bazawara a nan, wurin zama da za ta zauna ba ta da shi. Muna da bazawara a nan wadda ba ta da hannuwa gaba ɗaya. Hannuwan da Allah ya halitta mu ɗan adam guda biyu, ba ta da ko guda, amma tana da lalura. Muna nan muna dibin wanda zai iya ɗaukar nauyinta domin mu aure da ita gare shi. To muna kira ga al'ummar jama'a, al'umma ku yi gudunmuwa, ku kawo gudunmuwa sabili da Allah. Gwamna, ka dibi Allah. Tsohon gwamnoni, ku dibe mu, ku dibi Allah, ku taimaka muna, ku jawo mu ga jikinku.
Lokacin inda za mu kawo muku rahotanni da bayanai
Ci gaba.
akan kaddamar da wannan shugabannin wannan ƙungiya, wato ƙungiyar zawarawa ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Sa'idu Koshe.
Gyara kanka kai. Kuma gehe haba.
Yau cikin iyawar Allah za a kaddamar da shugabannin waɗannan kungiyoyi na waɗannan unguwanni wanda sun kaɗa da Janyau ta Gabas, Takama, Gada Biyu, Gidan Dutse da kuma anguwar Matawalle.
Hello? Ina taro, ina wurin taro, ina tashi zan kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dan dawo nan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka jiyo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tara mu a wannan guri lafiya. Allah ya kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sa mu wannan taro lafiya. Wanda suka asasa wannan ƙungiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkaci zuri'arsu, ya albarkaci rayuwarsu ta yanzu da ta nan gaba.
Na ce muku ina taro, in na gama zan kira. Ina wurin taro ne, in na gama zan kira.
Kuma abinda suka shuka na alkhairi, Ubangiji Allah ya sa su tsince shi a gobe kiyama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ya ta yankin Bulunku da kuma Ibrahim Muhammad NCCN Sinami, shine shugaban zawarawa na yankin Sinami, da kuma Alhaji Bala Sani, wakilin sarkin zangon Gusau, Alhaji Abubakar Buba, da kuma wato Abdullahi Ibrahim Koje, mai anguwa Shehu Dan Fari, Lawali sakatare gidan Bage, da kuma sarkin Fulanin Janyau Alhaji Makwashi Kiwo bai hana boko, Abubakar Muhammad Dan Tada, wato Abubakar Muhammad Dan Tsoho, mai anguwar Janyau, Muhammad Adda'u Ahmad, mai anguwar Janyau Fadama, da kuma Maharazu Muhammad, da kuma takwarana abokin gwagwarmaya ta shugaban Zamfara TV Human Rights Shafi'u Shalile, dukkanin shi muna tare da su a wannan wani, da kuma Abubakar Dan Tada, likitan raya sunnar aure, da kuma Yahuza Ma'aji, dukkaninsu muna musu godiya. Eh? To, da kuma ɗan allo wakilin Gold City, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna maraba da manya-manyan baƙinmu, ga sunan ba su da iyaka, ga sunan irin su sarkin noma da sarkin Fulani da sauransu, da mai daraja ciyaman ɗin Zamfara. Ga sunan dai muna masu lale marhaban da manyan shugabanninmu na wannan ƙungiya. To wannan ƙungiya mai daraja da Allah ya haɗa mu wannan wuri, muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana mun watse lafiya. Muna kira ga manyan 'yan siyasa da manyan shugabanninmu, sannan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Muna neman dan Allah a tallafa mana da abubuwan da ya kamata. Gashi mun tara jawarawa, mun tara 'yan mata waɗanda muna da buƙatar mu gudanar da aurensu, amma babu abin auren.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Binta. Muna maraba da baƙinmu da Allah ya ba su ikon isowa wurin ga lahiya. Yadda Allah ya ba su ikon isowa wurin ga lahiya, Allah ya mai da su lahiya. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da riƙe Yadda lamari yaka tahiya da yadda shi mai girma gwamna muka ba da goyon baya, kuma ga mu nan cikin matsaloli da faɗi da ɗan girman dama. Muna so Ubangiji Allah ya ƙara ba shi iko na taimakon mata, Allah ya ƙara ba shi iko na cika wa'annan alƙawurra. Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Ubangiji ya taimake mu wurin ƙara biyayya ga shugabanninmu da shugabanninmu da sauran masu riƙe da wannan jiha baki ɗaya. Masha Allah.
Malamai na, iyayena, ƙannena, abokaina mata, 'yan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malami na ya kira ni in ce wani abu, duk da ban ji abin da ya ce in yi magana da shi ba.
Masha Allah, ni an ka samu.
Kan muhimmancin aure da illoli da yaka samu.
Kamar yadda malam ya ce yi nasiha akan muhimmancin aure. Aure, magana alfarmashi ko muhimmancin shi, ai magana ce buɗe. Duk ɗan adam, kai ko dabbobi suna aure, domin sai da aure za su samu iyali. Bambancin aurenmu da na sauran halittu, mu umarni ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma in mun yi Allah zai ba mu lada, kuma in mun haihu za mu samu riba ɗiyan da za su kula da mu idan mun manyanta, kuma in mun mutu ayyukansu za su bi mu har cikin kabarinmu. Ala ayyi halin, aure rahama ce, babu sadda yake zamowa nadama. Don haka ina kira ga 'yan uwana mata, don Allah mu ƙara gyara zamantakewar mu. Shi duk sanda ka ji an ce abu ya ɓaci, to wani lokaci rashin hankuri ne. Hausawa na cewa mai hankuri yakan dafa dutse har ya sha romuwa. Ai ba romuwa dutse zai yi ba, amma dai juriya ita za ta kawo alkhairan da ke ciki. Sannan su kansu maza akwai nauye-nauye da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masu, wanda ya kamata su ma su yi iyakar yinsu, kuma su bibi abubuwan nan yadda ya kamata. Don haka ina kira ga 'yan uwanmu mata, ɓangaren mu mun san abin da Allah ya ɗora muna, su ma maza sun san abin da Allah ya ɗora muna, ya ɗora masu. Ashe kowa idan ya ba da haƙƙi ɓangare ne, Allah zai ba da alkhairan da a ciki. Sannan matsala ta biyu, a zamantakewa sai mun zamo masu afuwa, masu yahewa. Ba ko da yaushe muka kai kuka ga Allah ba, Allah ya mana mummunar sakayya ga abokan zamanmu. Yawan faɗa tsakanin ma'aurata yana lalata riba aure da aka samu. Menene riba aure da aka samu? Shine ɗiyan da aka haifa. A duk sadda, musamman ke uwa mace, kullum ina jininin wannan abu. Kin ɗauki ciki tun wata 1, wata 2, wata 9, kin haihe, kin shayar, kuma ɗanki ya maki abu, ki tsine mashi, ki tsine ma uba nai, sai ya zan tsinuwa duk za ta ƙare gare ki. Lokacin da manyanci ya kama ki, abin ki ci riba auren, sai ya zan kuma a samu akasi. Wanda yanzu idan mun dibi a rayuwar wanga taron da mun ka zo, duka makasudin wanga taron rashin haɗuwa mutum biyu ne, shine auren. Taron zawarawa. Me aka ce ma zawara? Me aka ce bazawara? Ita ce wanda ba ta da aure. Me aka ce mata zuru? Wanda bai da mata. Bazawara wanda ba ta da miji, tazuru wanda bai da mata. Ashe Allah kai mana rahama, ya yi mana fatahi, ya kuma haɗa mu da alkhairi, ya yaye mana damuwanmu. Allah ya sa mu aure albarka. To da yake na ga lokaci na karatowa, kamin in miƙa, ina kira ga Baba Yarima. Baba Yarima, Allah ya ƙara lahiya. Mun sani kai uba ne ga matan jihar Zamfara. Har mun da saboda kula da mu da kaka yi, har muna ce maka, ko kuma ana ce maka mai aljihun ragga. Wai Baba Yarima, ya aka ka koma mai aljihun ƙarhe? Mata na jira, sun ji shiru. Ina amininka, makusancinka, Baba Dallatu Damo, sarkin hankuri? Wallahi kun bar baya da ƙura. Mata muna cikin yanayi. Ga mace ga kuma marayunta, ku jehi tsuntsu biyu da dutse guda. Ku taimaka ma uwa kuma ku taimaka ma marayu. Sai ya tambaya da ya kai, wai don Allah Baba Shehi na duniya ga koko ya sa kai? Shehi mun ji shiru, shehi mun ji shiru. Don Allah shehi, in kana duniya ka waiwayo mata, ka waiwayo marayu.
Kuma don Allah gakka aiko ka kirawo mu don kai mana babban iba. Shehi, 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 ka waiwayo. Dole ta samu yi magana saboda na ga halin da 'yan uwana mata da marayunsu suke ciki. Ina babban yaya? Ina babban yaya Muhammadu Bello Matawalle? Ga kuɗi ga mulki, waya take ciki? Don Allah a waiwayo mu. Na leƙa wuraren mata, na ga ɗiyansu, na gane su, na ji tausayinsu. Akwai wasu manyan yanne da a cikin jihar Zamfara, Muhammadu Kabiru Mai Palace da Abdulmalik Zannan Bungudu. Su yaya, ku dawo don Allah ku diba mata da marayunsu. Ku diba mata da marayunsu don Allah. Abubuwa sun yi nauyi, abubuwa sun yi nauyi. Na shiga wasu wurare can kusa ga ƙauyukan Gusau, ba ma cikin garin Gusau ba. Na yi kuka da hawaye na yanayin da na ga 'yan uwanmu mata na ciki. Baba Dauda, mun yi kira gare ka, sai dai muna ba mamanmu hankuri, Mama Huriya, don Allah ki sa muna gwamna cikin ƙuryar ɗaki inda ba PA, ba SF, ba SA, balle wani magatakarda ya nuhato. Ki daɗa miƙa mai takardu na kayan arzuka, ya ta sani, ya ta sani. Hausawa na cewa mai uwa a gindin murhu ba za a ci tuwon shi gaya ba. Don Allah, Momi Huriya, ki sa muna gwamna kwana don Allah. Kuma in kin sanya shi kin dai gane. Babu wani wanda zai nuhato kusa gare ki. Muna jira don Allah. Momi Huriya, mata 'yan uwanki, mace ce, kin san komi abin da rayuwa take ciki. Uwa in ɗanta na kuka ba ta cikin hayyacin kanta. Ɗiya marayu suna nan suna ta garan bubuwa. Don Allah ki kira mu mu zauna, ki faɗa mana mi kika so, kuma ina kika so a kai tallafin nan. Da yadda Allah babu gurgunta za mu kai abin da kin ce. Muna kira ga, na maimaita kira ga shehi. Shehi, gakka aiko ka kirawo mu don muna son mu yi iba kan wata. Takan yi in ka aiko ka sa aljihunka, ka sa hannunka cikin aljihu. Sa hannun shehi cikin aljihu akwai akasi, amma in ka zo gaban shi, idan ya sa akushi ka ta ya kai ba iyaka. Don Allah a diba ma matan jihar Zamfara da ƙauyuka. Ana cewa uba katanga ce ga gida. To, muna da uba, ba ba mu da shi ba. Wai ina mai martaba Sarkin Gusau? Baba, baba mai martaba, ba halinka ba ne, baka gada ba. Baba, ba halinka ba ne, mai martaba Abdulkadir, baka gada ba. Ka miƙe, marigayi ya miƙa hannu ne ko ina. Ka biɗo wa'innan sarakuna na kowace local government. Yanzu babu 'yan gala-gala, straight ce. Mu mata ina mai kula da mu shi muka so. Don Allah, duk abin da ya sa kun ga mun koka ta ɓaci. Ba halin mu ba ne, amma yau mun koka. Wai ina masu kuɗi? Kuwa babu gane maliya ce ba ku kirguwa, ba yadda za a cewa wane da wane, amma suna nan sun tara kuɗi kamar macizai. Don Allah ku hikkai da suwa, don Allah ku hikkai da suwa. Masu kuɗin jihar Zamfara, gan ku mance da sarakuna da 'yan siyasa. Wai ba ku ji abin da Allah ya ce ba? Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu li nafsihi wallahu ghaniyyun wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ba malama nake ba, zan ɗan billa kaɗan, uwaye na na nan tahe. Allah ya ce ha antum ya ha'ula'i, ga ku ya ku wa'innan masu kuɗi ɗima ɗima, kima kima da 'yan siyasa, kun taushe kayan arzuka. Allah ya ce tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kira ku ku taimaka fi saboda Allah. Faminkum man yabkhal, amma kun taskace dukiya, daga cikin ku akwai marowata. Ashe ko Allah ya yaba ku, ya sa akwai masu alkhairi. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu li nafsi, duk wanda ya rowa ya yi rowa don kansa. Wallahu ghaniyyun wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku ne fakirai. Kun mance kun Duniya sirara, ko pant ba ku da, amma Allah ya maku dukiya kima-kima da manyan riguna da daloli da wane ne. Ga 'yan uwanku suna kukan talauci, ba don Allah bai son su ba. Ya ba ku kuɗi don ya jarabce ku, ya ba mu talauci don ya jarabce mu. Allah ka sa mu ci jarabawa. Wa man yata wa man yata ya salam. Fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marowata. Wa man yatawalla, wa wanda ya juya baya, yastabdil qauman, Allah ya ce zai kawo wasu mutane, summa la yakunu amsalakum, ba za su zama irin ku ba. Ku tuna shekara 100 da ta wuce ba a san ku ba. Shekara 100 da za ta zo kun wuce. Ashe ku ci amfanin dukiyarku tun lokaci bai kure ba. Ina kuka ga Baba Shehi, ina kiranka. Na san ka, na san mutanenka, su Yarima, su Shehi, su Dallatu. Kuna kawo arzuka, don Allah ku kawo. Mai martaba ubanmu ne da kai da sauran na local government. Ku kinkimo mana su, su kawo mana kayan arzuka. Allahu akbar. Allah ka jibe mu da idon rahama. Allah kai mana afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban wannan ƙungiya, malamai na, uwaye na, 'yan uwana, ƙannena da yannena, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba.
Na tashi ne dai in yi ta'aliki ga abin da malama ta tace, Malama Aisha. Kamar yadda na tashi don ganin al'amuran da ka gudana ga wannan ƙungiya, na ganin cewa gaskiya gwamnati ta ƙyale mu kuma ta yi shiru. Muna nan muna jan al'amuran da kai ta faruwa na alkhairi, amma gashi mu mun ji shiru. Abdulaziz Yari, muna da labarin komai. Idan ya juyo ga wannan ƙungiya, mu mun san wallahi za ta tafi da ƙawahunta. Kamar yadda kun ga san ranar shugaban Human Rights ya ce ciyaman, kamin dai mu yin gwamnati ta taimake mu, mu muka fara taimakon ta mata, ko ba mu muka fara taimakon gwamnati ba? Mu mun ka je da mutuncin mu da ƙarhin mu da kuɗin mu da lafiyar mu, mun ka taimaki gwamnati, ko ba shi ba ne? Shin gwamnati mi ta muna sanadiyya haka? Wasu ba sanadiyya haka auren su ya mutu ba? Wata mijinta bai san ta fita wajen jiwa ƙuri'a ba. To me ya samu mata da ba a yi muna adalci tsakani da Allah? Ya kamata a ce an duba muna. Ya kamata a ce sai dai a zo ga macen jihar Zamfara a ce an samu wani abu wanda za a ce ta samu, ita ta samu ra'ayin kanta da jarinta da komi da ƙarhinta. Amma ya kamata a ce mu ka buƙatar taimako, ya kamata a ce a taimaka muna. Muna kira ga gwamnati, Gwamna Dauda Lawal Dare, dan Allah ya diba mu wannan ƙungiya saboda tana cikin matsaloli na rayuwa. Kwanan baya da mun kaɗan gewaya ƙauyuka, wallahi abin akwai tausayi ƙwarai. Babu abincin da za a ci, ba sana'a, babu abincin da za a ci, ba kaya, ba wurin kwana. Kuma sa'alin nan ga ko da mutum na buƙatar aure, babu kayan abin da za a yi abin gan tallafa ma rayuwa. Shine muke kira ga gwamnati, dan Allah ta taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka. Muna kira ga Abdulaziz Yari, mu mun san ya fi komai sauƙi gare ka, ga irin yadda kaka bungulo kayan arziki, dan Allah ga a mance ga ƙungiya tamu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ko da na zo gaskiya na zo a makare, gaskiya uzuri ne sosai wanda yake mai nauyi ya tsaye da ni, wanda gaskiya ba haka na saba ba kuma ba haka na so ba, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ina fatan don Allah za a yi haƙuri tun daga shugabanni har sauran 'yan uwa da muka zo. Alhamdulillahi, na tarar da 'yan uwa suna jawabai tun daga Malama Aisha Mahe zuwa wannan shugaba ta Tsafe, wanda gaskiya sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma abin da suka tattauna a kan shi, ko gare shi ɗaya muka tsaya muka samu biyan buƙata, gaskiya alhamdulillahi Ba sai an yi wani dogon magana ba. Abin dai da muke nufi dai ƙwaya ɗaya ne: a samu annusura wadda za a taimaka ma wa'innan bayin Allah domin su kai ga zama mutane kammalalli kamar yadda kowane mutum yake. Mutanen nan, alhamdulillahi, da ake ta fafutuka a samu masu matsuguni tare da mazajensu, mutane ne 'yan uwanmu. Duk abin da ka yi ma wani na alkhairi, sai Allah ya yi maka. Masu dukiya ana ta nema, ana ta kira, ana ta cewa don Allah su taimaka, don Allah su taimaka, amma ba mu sani ba sun karɓa ba su karɓa ba, muna sauraren su. Wanda ya mutu ya taimaka, ba fa ya taimaki wanda ya taimaka ba ne, kanshi ya taimaka. Domin duk taimakon da ka yi, Allah ya sani. Abin da duk ka ba wani kuma, Allah ya sani. Wa ma anfaqtum min shay'in fa inna Allah bihi alim. Abin da duk kuka ba wani, Allah zai ba ku. Sannan in ka ba wani taimako don Allah, kafin abin ya fada hannun shi, sai abin ya fara fadawa hannun Allah. Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita da Annabi suna zaune, sai wata mai bara ta shigo tana cewa don Allah a taimaka mata da abin da za ta ci. Sai Aisha ta je ta ɗauko dirhami ƙwaya ɗaya. Annabi na kallonta. Ta ɗauko dirhami ɗaya, sai ta ɗauko turare ta yayyafa ma dirhami, sai ta je ta ba mai bara. Annabi ya ga ƙaramar yarinya ce, ko da aka yi auren ta tare shekara ta 9. Sai Annabi ya dariya, ya ce, "Aisha, kuma za a ba da kuɗi sadaka sai an shafa masa turare?" Ta ce, "Ya Rasulallah, na taɓa jin kana wata magana, kana cewa in za a ba da sadaka, in ka ɗauko sadakar ka bayar, kafin ta je hannun wanda zai karɓi sadakar, sai ta fara sauka hannun Allah. Ina son sadaka ta ta fara sauka hannun Allah tana ƙanshin turare kafin ta je wajen wanda zan ba." To ashe kaga in mun san haka ne, don Allah me zai sa sai an yi ta lallashin mu, an yi ta lallashin mu mu taimaka? Me zai sa sai an lallashe mu? Duk wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi mabuɗi na zuwa aljanna. Wallahi mutane da masu dukiya da sun san irin darajar da ake samu wajen taimaka ma mutum, da ba su tsaya sai an neme su ba. Na daga cikin abin da mala'iku suka nema: "Ya Allah, kada a kawo ɗan adam bisa bayan ƙasa, a bar mu mu zo saboda za mu riƙa yin infaki." Sun ga darajar ka ɗauki dukiyarka ka ba wani, ladar da ake samu da ɗaukakar da ake samu wurin Allah, har sai da mala'iku sun kai kwaɗayin abin. Amma ga ɗan adam an baka dukiya kana baƙin cikin ka bayar. Wani abin mamaki, akwai wani bawan Allah cikin garin Madina. Duka wa'annan ababe guda biyu sun faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya sa mutum ne mai jin kai, mutum ne mai jin kai. Yana baƙin cikin wani bawan Allah ya zo ya ce taimaka man, ba ya da shi. Ran nan da shi da iyalansa aka waye gari ba su da bale su ba wani, ba su da shi, babu abinci, babu abin sha. Matarsa take cewa sahabbai suna da wata ɗabi'a, duk wanda ya waye gari cikin wani lokaci ba ya da kuɗi, yakan ɗan ɗauki kaya ne da jikka ta ya sargafa ga wuya, sai ya shiga garuruwa, ƙauyukan Madina, wani ya yi ban ruwan dabinai, wani ya yi bugun dabinai, a yi ɗuri da shi. Kwana 2, kwana 3 ya dawo, in dai ba Annabi ya kirawo mutane zuwa yaƙi ba. Ta ce wannan bawan Allah mai gidana ina kallo ya fita cikin damuwa, mu ba mu ci ba, yana baƙin cikin an san shi mai taimakawa, a sallamomi ba ya da shi, ya fita cikin damuwa. Mutumin nan ko da ya je ya bi ta makabartar Baki'a zai wuce, sai ya ji yana jin lalura irin ta ɗan adam.
Ta mutu.
In an ce lalurar ɗan adam ba ta wuce bayan gari ko fitsari. Ya goce Baki'a garkad makabartar mutanen Madina, sai ya ga wani wadi baina tsakanin dutse da dutse, nan dutse nan dutse, ɗan wani ɗan lungu, sai ya shiga ciki dan ya ɓuya kada a ga tsugunnawarsa ko da wani na hangen shi. Ya tsugunna ya gama lalurarsa, ya ɗaura jikinsa da sutura, sai ya ga wani rami, ɓera ya hito babba, bai yi girman burgu ba kuma ya ɗara gahiya, ya ɗara gahiya, ya ɗara ɓera girma, babba, amma yana abin nan cije da dirhami ga bakinsa. Sai ya zo ya ajiye kamar can. Ɓeran ne ya koma wurin rami, ba dirhami ba, dinari. Ya cizo dinari daga cikin Dinari ɗaya yanzu abin da yake 800,000, domin rubu dinari shine ake bayarwa sadaki 800,000, kashi ɗaya daga cikin 180,000 so huɗu shine rubu dinari ɗaya, 180,000 da wani abu ba. Yanzu ba sani ba ko lissafin bana ya fito. Eh? Sai a kasa shi huɗu. Ya ɗauko guda ya ajiye, sai yana kallo ɓera da dinari ya ajiye, ɓera ne ya koma ya ɗauko, bai daina ɗaukowa ba sai da ya ɗauko guda 17. Don Allah, nawa ka lissafa mana dirhami ɗaya yanzu, dinari ɗaya? 180,000 so huɗu. To sai kuma ya ajiye mai shi so 17. Sai ɓeran nan sai ya koma mashi, sai ya turo ƙasa ya daɗa bakin rami. Bawan Allah nan sai ya tattara kuɗin nan gaba ɗaya, jaka tai sai ya zubo ciki. La ilaha illallah. Nawa suka kama? Dinari miliyan dai, miliyan 12,240. Da ya ɗauko, wallahi ni ne kwatano ne kawai in ɗauko mota. Wallahi da ya ɗauko sai wajen manzon Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Imani ba ɗaya ba. Yana zuwa ya zazzage su gaban manzon Allah, ya ce, ya Rasulullah, ka ji yadda na waye gari gida da ni da iyalaina. Na je makabartar Baqi al-Gharqad, na wuce dan na ji lalura. Ya dai gaya ma annabi duk yadda aka yi. Ya ce, amma ka ji ɓera ta fitowa da wannan abu da ka gani, ina kallo ne kuma ya gani, ya ajiye su, ya koma kuma ya turo ƙasa ya rufe bakin ramin shi. An sa gate kenan, gambo kenan, gate, bulo, me aka ce mashi?
An yi buloki.
Allah ka tsare wa da buloki. Sai manzo Allah ya ce, da ya rufe ramin, ka ƙara tonawa ka ɗauko wani abu? Ya ce, ya Rasulallah, da ya rufe ramin nan ban ƙara tonawa na ɗauko komai ba. Sai manzon Allah ya ce, ɗauki ka ci, ko zakka ba ka da, ko zakka ba ka bayarwa cikin kai ne Allah ya ce a ba, kyauta ce Allah ya baka. Da dai ya ƙara tonawa ya ɗauko wani abu, to ya yi aiki da hannu ne, sai ya ba da zakkar su, amma yanzu ba su da zakka. Hani'an mari'a, saboda taimaka ma bayin Allah. Akwai wani abokin manzon, abokin Abubakar Siddiq, shi ne na biyu, wanda suka samu dukiya inda ba su yi tsammani ba. Taimakon bayin Allah a aikinsa. In ka zo ka taimake, ka tambaye shi, in ba ya da, zai ma alƙawari. In lokaci ya sai je ya yi dako, sai ya tara ma abin da kai daidai lokacin da ya ce ka zo ka ansa, ya yi dako ya samu, sannan ya zo ya baka. Kana zuwa ya tara su da dako ya baka. Sana'arsa sana'ar raƙuma yake saya ya sayar. Sai jari ya karye. Ba abinci gaba, ba abinci baya. Ran nan yana gida, safiya ta yi, babu abinci, ga ƙananan yara, ga iyalai. Sai ya fito da niyyar ya biya ya gaida manzon Allah, ya ba manzon Allah shawarar cewa to zai ɗan yi balaguro, ya ɗan fita ƙauyen Madina, ya gani ko Allah zai sa ya samu wani abu. Yana cikin tafiya, kafin ya sha kwanar da zai kai gidan manzon Allah, sai ya gamu da Abubakar Siddiq, surukin manzon Allah, abokin manzon Allah. Yana riƙe da wani raƙumi wanda kowa ya ga raƙumin nan sai ya ji yana son shi, mai tsada, mai daraja, mai kyau, mai ƙuruciya, mai ƙarfi. Sai ce, ai to kai bawan Allah, da wurinka ne. Ya ce, Abubakar, ya ce, a'a, raƙumin nan ne ya zo sayarwa nake so in yi, na san sana'a ka ce, kana siye? Ya ce, ya Ababakar, wallahi ko kuɗin kaza ba ni da, ko na saye da me zan biya ka? Ya ce, ka saye, in ka saye ka je ka siyar, na yadda da kai, ka ɗebe riba ka ba da kuɗi na. Ya ce, Abubakar, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Suka yi ciniki dinari 200. Dinari 200 tun ga lokaci. Abubakar ya juya ya gida, shi kuma ya kama raƙumi za ya kasuwa. Kafin ya kai kasuwa sai ya gamu da wani mutum matafiyi, bai taɓa ganin shi ba.
Da jakka sai ya kama kallon raƙumin sama da ƙasa, sai ce, "Bawan Allah, don Allah raƙumin ga na sayarwa ne?" Ya ce, "Na sayarwa ne." Ya ce, "Don Allah ka sai man da shi, in dai ba wani abu haka nake ba, irin shi nake nema, na rasa inda zan same shi. Don Allah sayan man." Ya ce, "A'a malam, ai dama ni sayarwa zan yi, ba sai ka magiya ba. Nawa ka saya?" Ya ce, "A'a, nawa ka saye shi?" Ya ce, "Saye dai." Ya ce, "Na baka dama, nawa ka saya?" Ya ce, "Ka ban man dinari 300." Nan da nan dinari 100 ta shigo. Sai ce, "Bawan Allah, ka saye don Allah?" Ce, "To in dai ka ce don Allah, raƙumin ka yayi haka, zan baka dinari 400." Wai ciniki na don Allah, me ya abin shi ka ƙarawa da kai ne? Mu yanzu ai nakasa muka ce, ka ba ganin ma ƙafa uku gare, sai mun nakasa kuma muna so. Wani lokaci yayi. To, aka saya dinari 400, yanzu an samu ribar dinari 200. Ya ce, "Kai fa ka saya haka da kanka?" Ya ce, "Ni na saya da kaina." Ya ɗauko kuɗinsa dinari 400 ya bashi. Yanzu in ya cire dinari 200, saura dinari 200 nashi. Da sauri ko awa ɗaya ba a yi ba. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shi ke arzuta mutum sanda ya ga dama. Yana zuwa ya sallama ma Abubakar, "Assalamu alaikum." Sai Abubakar ya fito da alamar bacci, wanda ya sha bacci. Sai ce, "Yanzu yanzu da rabuwa da kai ko awa guda bai ba har ka yi bacci, idon ka sun canza." Sai ce, "A'a, yaushe mun ka rabu da kai?" Ya ce, "Raƙumin da ka sayan man na sayar." Ya ce, "Wallahi ba ni sayar ma da raƙumi ba." Me? Ya ce, "Tun da muka yi sallar asuba da ni da manzon Allah muka rabu, bayan rana ta fito kaɗan zuwa 9 da wani abu, ina gida ban fito ba sai yanzu da ka sallama mai."
Allahu akbar.
Don Allah Abubakar, ba gace nake so ba. Ya ce, "Zan yi gace da kai ne, ka ce min don Allah." Ya ce, "Yanzu na gamu da kai hanya wuri kaza, ka sayan man da raƙumi 100,000, dinari 200. Na ce maka ban da kuɗi, ga wani mun kai da kai, ga wani mun kai da kai." Ya ce, "To ba ni ba ne, bawan Allah." Ya ce, "Abubakar, ƙarya zan ma, kana so ka bani da haramun?" Akwai kuɗi dole sai an ansa. An ne yanzu da ita, in musara ta ji wata ita ka ɗauki wallahi. Sai ya wuce. A ɗauko kes can gaba a kai 'yan sanda su ta wahala. Ko ba haka wani ƙoƙarin gano mai gaskiya? Saboda mun iya cuta, mun iya ɓoye gaskiya. Ya ce, "Wallahi ban ƙyale ka Abubakar, ka bani da bala'i ya kai ni wuta." Abubakar ya ga abin da zai zama za'in sa, sai ya shige gida. Shi kuma sai wajen manzo Allah ya ce, "Ya Rasulullah, ka taimake ni, Abubakar zai kai ni wuta." Ya ce, "Me ke faruwa?" Ya ce, "Raƙumi ya sayan man, kaji kaji wanda an kai, na je na sayar kuma na ci riba," kuma ya faɗi ribar. "Na je waje ne ya ce bai ansa kuɗi ba shi ya sayan man ba." Annabi ya ce a kira Abubakar. Aka kira Abubakar, ya ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Wallahi ya sallama man gida, kaji kaji, ni ban sai mashi ba ya Rasulullah." Sai annabi ya kalle shi, ya kalle wannan bawan Allah, ya yi dariya, ya ce, "Ka je, mala'ika aka turo ya baka, kuma shi ya dawo ya sayi." Don Allah ka kalli darajar kyauta ga bayin Allah, ka taimaka ma wani. Yanzu in mun san haka, har sai mun tsaya a ce mai mala'ika aka turo ya sai mai da raƙumi, sannan kuma aka turo mala'ika ya sai. Kan dai a ce an bashi kuɗin zube ba ya wahala ba. Ya ja raƙumi ya tai can ya yi ciniki, shi an wahala. Wannan muna fatar waɗanda ada dukiya Allah shi ba su damar taimaka ma bayin Allah. Da yake babu lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wani ina takarda ta shida.
Ga ta nan.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi wanda ya kaddarce mu da sake haɗuwa wannan rana ko kuma wannan anguwa ta Janyau, ƙaddamar da ƙungiyar zawarawa da haɗa auren sunna kashi na 10. Ina ganin kashi na 10 ne yau, ciyaman ko? Wanda yake a Maderi muka yi kashi na 9. Ina ma masu girma maye-mayen baƙinmu tun daga jami'an hukumar DSS da kuma 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin area commander na jihar Zamfara, ina muku barka da zuwa a wannan wuri. Mata, ina ganin kun ji abin da ake faɗi ko? Kun ji abin da aka faɗi duka? To mata, ina so ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. To ina so ku san abin da ya kawo mu wannan wuri da kuma abin da ya kawo ku wannan taro mai ɗimbin albarka wanda muke gudanar da shi anguwa-anguwa a cikin jihar Zamfara Da kuma kewayenta. Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajen yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara, kuma shugaban marasa galihu na jihar Zamfara, ƙungiyar nan mai suna Save the Common Man Association a turance. Duk wanda jihar Zamfara wanda ya san Ɗan Sula Masta ya san a gidan gwagwarmaya an ka san ni, ita na saba, ita na iya, ita nake ci, ita nake sha a jihar Zamfara. Babu abin da ya dame mu, ina wanda an ka cuta, ina wanda aka yi ba daidai ba, shi ya aikin mu. Kuma na sadaukar da kaina kan kaina da rayuwata da abin da na mallaka wajen gwagwarmaya, wanda duk mutumin da ya san akwai Allah ya huta, wa man yattaqillaha wa yaj'al lahu makhraja. Kuma ina so ku sani, a cikin wata ayar Qur'ani akwai inda an ce: "Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah, Allahumma sabirin." Gaskiya ne, wata jama'a yan kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta rinjaye mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yardar Allah. Kuma malamai sun sha faɗa mana cewa ya ayyuhal lazina amanu, masu imani an ka kira, an ka ce ittaqillah, ku ji tsoron Allah, qulu qawlan sadida, idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta gaskiya. Duk abin da ake faɗi nan gaskiya ce ake faɗi. Kwanan baya, ba yi wata guda ba, ciyaman na Gusau Local Government ya raba motoci, ya raba mashina. Ƙungiyar haɗawar sunna an baku? Ba ku cikin wanda suka kafa wannan gwamnati jihar Zamfara? Bai kamata a taimake ku ba? Kwanan baya, bai wuce wata 2 ba, Kabiru Mai Palace ya raba manyan motoci cikin garin Gusau da babura da teloli kamar irin wanda ciyaman ya raba. An baku? An baku? Ba ku da hakki na a baku? Kwanan baya Zannan Bungudu ya raba kayan arziki, motoci kala-kala cikin garin Gusau. An baku? To, duk inda Zanna ya kai, ko da ba su cikin system ciki, matan jihar Zamfara sun ka tura shi. Abin da ya sa matan jihar Zamfara suka APC a jihar Zamfara, inda an kai to ana faɗa muku cewa ba ku ma san PDP ba, ba ku santa ba, an mata baƙar addu'a kana ba a zaɓen PDP a jihar Zamfara. Wannan karo me ya faru? Kun zaɓe ta? To, dalilin da ya sa lokacin da magana Hajiya Aisha cewa Yariman Bakura mai aljihun ragga, haka ne, shi ya sakanta matan jihar Zamfara, ya lalata su, ya sa su ba abin da suka gani sai APC. Duk wanda ya zo takara ƙarƙashin PDP yana wahalar banza ne kawai. Amma wannan tahiya an faɗa mana cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ba ɗan siyasa ba ne, bai taɓa riƙa mukami ko na kansila ba, amma mata suka rahe ido suka rattaba mai ruwan ƙuru ya zama gwamnan jihar Zamfara. Lokacin da ya zama gwamnan jihar Zamfara, yana da kuɗin za ku zaɓe shi? An ba ya ba ku kuɗi? Me yasa kun kai? Saboda kuna tunanin za a yi muku adalci. Mutanen APC sun ba da taliya, sun ba da turamin zannuwa, sun ba da kuɗi, amma aka juya musu baya, aka ce ba za a zaɓe su ba, aka nuna musu canji ake so a jihar Zamfara. Kun canza ko ba ku canza ba? To, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda muke alkawari kai ma ƙungiyar zawarawa da haɗawar sunna alkawari cewa za ka aurar da mace 500 tashin farko, mun ji shiru, ba mu ji ƙwal ba. Mun samu labari ka raba fom, an ba hukumar Hisba, an ba hukumar zakka da wakafi, amma wannan ƙungiya ba a tuntuɓe ta ba, ba sa ciki ba, ba ta cikin kasafi, ko kuna ciki, ciyaman? Saboda haka ba su ciki, mai girma gwamna, ko ka mance. Mai girma gwamna, idan ka mance ka dawo ka tuna, muna kallon ka, muna bibe. An ce idan maye ya ci ya mance, me aka ce? Uwar ɗa ba ta mancewa. Muna kira ga mai girma Dr. Abdulaziz Yari, ɗan dukulkulun naira, kana budget ko ina muna sane, amma ku 'yan siyasa abin da matsalar ku, wato makaraban ku kashin dankali ne, ko ba kashin dankali ba ne? Rijiya tana ba da ruwa, amma guga tana hanawa. Idan aka tura sako bai kai inda ake so ya isa. Matan jihar Zamfara, musamman jaware da 'yan mata, kai har matan aure, mun wakilce su a jihar Zamfara ga yanzu, muna so a gyara da su kuma a gyara musu. Wannan ƙungiya gayyata ta an kai cikinta, ba ni cikin shugabanninta.
Kuma na shigo ta burge ni, ta ban sha'awa, kuma na ɗaura ɗamara, dama aiki na in tallafa wa mutane. Duniya shaida ce, ban ce jihar Zamfara ba, duk duniya shaida ce. Wanda ka musu ya ɗauko waya ta yanzu ya yi searching ɗin Human Rights Zamfara ko ya searching ɗin Mai Biredi TV, zai ga gudunmuwar da na ba al'ummar jihar Zamfara tun daga nan har America. Idan mutum bai da hali yau, naira 10 sai ta sa ɗan uwanka sai dai ya mutu a asibiti. Naira 5,000 sai sa ɗan uwanka sai dai ya mutu a cikin gida. Ba mu san wani wurin za mu je mu nemo tallafi na 5,000 ba cikin garin Gusau. Amma ta aikin da muka yi, mu je mu ɗauki mutum mu ɗora duniya ta gani, a kawo mana tallafi mu taimaki mutum. Mun ɗauki mutane daga garin Gusau mun kai su akan rashin lahiya har UDUTH Sokoto. Mutumin da muka ɗauka muka kai asibiti yanzu haka ɗan jarida ta yana da wanda aka kwance FMC na Yariman Bakura. Dole sai mun je mun ma bidiyo mun saka duniya ta gani, kana zuwa ba tallafi a ce mu ɗauke ka mu kai ka asibiti. Su kuma mutane abin da an nasu, duk wanda suka ce a taimaka suna so su ga an ɗauke shi an taimake komai abin da an ka ce. Mun gina mu mutane gida cikin garin Gusau sun yi mutum 30. Mun ɗauki abinci mun kai gidajen mutane cikin garin Gusau wanda ba mu kai shi gidajen mu ba sun yi mutum 100. Mun ɗauki mutane mun kai asibitota kala daban-daban a cikin garin Gusau. Mun sai ma jaware katihu, mun sai musu kayan ɗaki. Akwai wata budurwa da ta zo daga Sokoto ta aurar da wata budurwa, ta kashe mata kuɗi sun kai naira miliyan 4 a cikin garin Gusau an kai wannan, kuma ƙarƙashin jagorancin mu. In ba gaskiya ba ne mutum ya searching ɗin waya ta yanzu zai gani. Idan kuma mutum na WhatsApp zan ba shi number waya ta ya min sallama in tura mai. Bisa ga wannan aiki da muka yi, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya gani, ya kira ni ta ƙarƙashin jagorancin Chief of Staff, inda ya ɗauki wata mata ya ba ta gida kusan na naira miliyan 17, kuma ya ɗauki nauyin karatun yaranta har ya sauka mulki, kuma ya ɗauki nauyin abincinsu har ya gama mulki a nan cikin garin Gusau. Mata tana Bulunku, tana Sinami. Matawallen Maradun ya gani, mu ba 'yan siyasa ba ne. Akwai rigimar da aka yi tsakanin Ibrahim Mai Gahuka da Malam Ma'aruf a Sinami. Matawallen Maradun ya kira ni, ya shigo ya kashe wannan rigima, ya ban naira miliyan 1 ƙasa na ba Mai Gahuka, kuma ya ba da mota na ba Malam Ma'aruf, kuma ya saya mai gidan, kuma ya bani mota na ba Ibrahim Mai Gahuka. So nan cikin Janyau ma, kasancewar gari na ne, duk aikin da muka yi muna yin shi waje. Mun yi shi nan cikin Janyau guda so guda na wata yarinya da ba ta lahiya. Gwamna ya turo da mota aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, ya ɗauki nauyin abincinta da komi. Matar gwamna ta zo da abinci har gidan, mu aka kai musu nan cikin Janyau. So bisa ga haka mu wannan aiki shi muka saba. Wannan ƙungiya da ta gayyato mu, muka ga irin abin da muka yi shi ta kai, za mu shigo mu taimaka musu. Suna da rassa a ƙananan hukumomi. Ƙungiyar mu ta Human Rights tana da rassa a ƙananan hukumomi. Muna da ofis a Gumi, muna da ofis a Tsafe, muna da ofis a Ƙaura, muna da ofis a Birnin Magaji da Shinkahi da sauran wasu local government guda-guda a cikin garin Gusau. Za mu riƙa mu wannan ƙungiya ta ƙara faɗaɗa ƙarfinta a kowace local government don mu tsaya mu taimaki kawunanmu. Bayan haka, dukkan mace da ta zo nan, abin da muke so a gudu tare a tsira tare, ya za a taimake ta. Wannan gwamnati ta yi ko oho da mu, abin da ya sa muka zaɓe ta don taimake mu, ta taimaki marasa galihu. Amma ga marasa galihu cikin hukuma, cikin tashin hankali, cikin damuwa. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, ka shigo ka taimaki wannan mata, ka ba su gudunmuwa. Mun isko wannan ƙungiya kwance da dead, ba ta da komi, ba ta da ko keke. Bisa ga haka, mun san ba aiki sai da kayan aiki. Matsayina na ɗan Sule Masta Janyau, shugaban Human Rights na jihar Zamfara, na yi amfani da mota mai ƙira 406, ga ta nan bakin ƙofa aje, na shigo da ita cikin wannan ƙungiya da direban motar don mu ba mu ƙungiyar gudunmuwa wajen nemo mata haƙƙoƙansu in Allah ya yarda. Bisa ga haka, Liman Ahmad Kura shi ma ya shigo da mota don a ba wannan ƙungiya gudunmuwa in Allah ya yarda. Akwai Malam Washke, akwai Malam Ma'azu, wanda shi ma ya shigo da mota 'yar kurkura don a ba wannan ƙungiya gudunmuwa wajen taimakon matan jihar Zamfara. Ni kaina farawa ce, in Allah ya yarda, idan muka ga tahiyar ƙungiya, zan ƙara shigowa da mota bus wadda za ta ɗauki mace 10 Don ba da gudunmuwa cikin jihar Zamfara sai mun karaɗe tsaf. Ina kira ga mata, kowace mace ta kawo mana photocopy na ƙuri'a ta mu gane tana da ƙuri'a. Idan ba ta da, ta je ta yi. Kana kowace ta kawo hotonta wurin Hajiya Gambo a yi mata ID card. Mun shirya tsaf. Idan mutum ya san akwai Allah, bai tsoron kowa. Mun sa Allah gaba, ba mu jin tsoron kowa a jihar Zamfara. Muna son a yi gaskiya ne tsakani da Allah, a taimaki marasa galihu, a taimaki mata. Za mu ba da gudunmuwa a buɗe ofis mai kyau a cikin garin Gusau. Akwai ɗiyan masu kuɗi wanda sun sha jami'a, sun ƙoshi, miji suke buƙata. Kai talaka ba ka faɗa a gidan saboda kana ganin kamar ba da kai. Wannan ƙungiya za ta haɗa talaka da ɗiyan masu kuɗi a yi aure. Hotuna za a kawo mana ofis, sai ka gaji. Kana akwai matan masu kuɗi wanda mazan sun rasu, suna son miji, amma kai talaka ba ka faɗawa gidan. Su ma za a kawo mana hotuna ofis. Kana duk mutumin da ka son mata aure, ofis zai zo ya isko Hajiya Gambo PA ta tantance, a kawo mana mu duba mu gani don mu tabbatar da an yi abun tsakani da Allah. Kana za mu zagaya kowace local government mu kaddamar da wannan ƙungiya, mu gyara gurin mu tsaf. Idan gwamnati ta taimake mu, mu taimake ta, saboda maida ce. Gwamnan jihar Zamfara ka iya taimake mu, mun ka fara taimako ne, ko ba mu da fara taimakon shi ba? Saboda mu da ya tsaye muka kawo canji, ya zama gwamna, ya zama gwamnan jihar Zamfara. Ya zama muna kuka da idanunmu da hawayen mata suna kuka. Muna neman gwamna ka taimake mu don Allah, kuma ka taimake mu don aikin da mun kai ma. Idan kuma mu samu wannan taimako ba, mai girma gwamna, muna faɗa maka da babban murya, tsakaninmu da Allah za mu juya mu koma inda mun kai to, don ba ɗiyanka muke ba, ba kuma bayinka muke ba, ba kuma sa mu kai dole ba, ba kuma aje mu kai ba. Allah shi halicce mu, mun san za mu koma ga Allah, kuma gare makoma take, kuma zai muna hisabi. Abu guda dai aka iya muna yau, a kama ɗan Sule Masta a tsare shi. Kai, wannan ba matsala ba ce, ni ban damu da wannan ba. Maganar zuwa gidan yari ba damuwa ce ga ɗan Sule Masta ba, saboda na sani idan na tafi ban saci kayan kowa ba, ban ci amanar kowa ba. Gwagwarmaya ta kai ni akan maganar hakkin talaka ta kai ni, ba matsala ba ce. Gidan yari ana kai mutum abinci, ana zuwa a gan shi, amma kabari in ka faɗa cikin shi ba ka ganin kowa, ba ka samun kowa, sai halinka, sai abin da kai. To na san wallahi zan mutu, kuma zan tai lahira, kuma zan shiga kabari. Saboda haka in yau na tafi ina tsare ko na mutu, na san ina da baya. Akwai su Yahuza, akwai su Hassan Haruna. Ofis ina da mutum 36 yanzu haka, ina da mutum 20, mace 16 za su ɗaga kalmar Allah a jihar Zamfara in Allah ya yarda. Bisa ga haka muna kira ga gwamnan jihar Zamfara da babban murya, muna buƙatar taimako, mun tagayyara, mata sun tagayyara. Wannan ƙungiya ba ƙungiyar siyasa ba ce, ba ta da fati. Amma siyasa za mu yanzu kuma ba mu da fati. Mu ba mu da fati, ba siyasar fati muka yi ba, siyasar kishi muka yi, siyasar yanci muka yi. Magana ce ta neman yanci in Allah ya yarda. Za mu tsaya tsak, gwamna, in ka taimake mu sake taimakonka, idan baka taimake mu ba za mu yi maka yaji, za mu gudu mu barka. Za mu koma mu zaɓi wanda zai taimake mu. Muna kira ga ɗan dukulkulun naira, mai girma Sanata Abdulaziz Yari, ka watsar da mutane, taimakon da kaka yi bai kawo ƙungiyar zawarawa ba, bai kawo ga talakawa ba, ko ya kai gare ku? Ba mu samu ko sisin kwabo ba, talakawa ba mu samu ko sisin kwabo ba. In kana so a yi daidai, ka yi daidai, sai mu yi ma daidai. In ba ka so, to muna inda muke. Muna kira ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro Matawallen Maradun, ba 'yan siyasa muke ba, ka ba da naira miliyan 47 a ba mu, ce ma an baku. Ka ba da naira miliyan 47 a ba nan ƙungiya, amma ba a ba mu ba. An ba ku kuɗi. Mai girma minista, lokacin kana gwamna ka ba da wanga sako. Muna kira ga mai girma ƙaramin ministan tsaro, ka ji tsoron Allah, saƙon nan da ka baya ba ƙungiyar zawarawa ba a ba su ba, ka so abin mu ka ba mu. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, kamar yadda muka yi ma bauta, muka bauta ma Allah, muka bi ka, muka jefa ma ƙuri'a ka zama gwamna, muka taimake ka, muna so ka taimake mu.
Duk tallafin da kuke bawa bai kai ga marasa galihu. Muna so tallafin ku ya kai ga marasa galihu. Mu abin da faɗan mu, ya za a taimaki marasa galihu? Idan za a raba, a ba marasa galihu. Akwai ƙungiyoyin NGO da suke shigo a jihar Zamfara suna ba da tallafi. Muna kira ga shugabanni, uban ƙasar Gusau da uwayen ƙasa da sarakuna da emiyoyi na jihar Zamfara, ku shigo ku haɗa hannu da mu, mu tsakaro muku wanda ba su da sa galihu don a taimake su. Bisa ga haka, ina ma kowa fata alheri, kuma Allah sa kowa koma gidan shi lahiya. Kasance wayannan mutane, mutanen Janyau kawai, da Janyau da Takama. In kun ji wata magana an ambaci wata mata, a ce ta zo da tsahe da ina, wannan ɗaiɗaikun mata ne wanda ke exco ne, wakilai ne ƙungiya ta gayyato su taho su gani, don taron za a yi shi anguwarsu. Wannan taro shine na 10 a Janyau ta Gabas, da mutanen Takama da mutanen Janyau. Ubangiji Allah ya sa wannan abun da muke yi, Allah ya sa isa inda muke so isa, kuma Allah shi riƙa muna, shi dafa muna, kuma shi ba mu ikon taimaka muku. Assalamu
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode ma Allah Ta'ala da ya raya mu rayuwa ta addinin Musulunci, ya gwada mana wannan lokaci mai albarka wanda muka tattaru wannan wuri domin gabatar da taro akan zawarawanmu da kuma ga marayun da aka bari, wa'anda ga su tare da zawarawan, uwaye zawarawa, uwaye an kashe mazajensu, uwaye wasu sun rasu an yi haɗari, mazaje mata na nan cirmis, sannan kuma ga ɗiya 'yan mata ga su zube amma babu mazaje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi jiya da na zagaya na ga wata baiwa Allah an ɗauki mijinta, ba a ɗauki mijin ba sai da aka kashe shi gabanta. Bayan an kashe shi gabanta aka ɗauke ta ita, sai da ta yi wata 3 hannunsu, can hannunsu take takaba. Kuma Allah ya kawo cikin ruwan saman nan na ƙarshe, ɗakin ya zube ba ta nan. Ga ɗiya 'yan mata an bari, guda shekara ta 5 da gama sakandiri, guda shekara ta 3 da gama sakandiri, babu abin aurar da su. Yanzu haka tana nan ta dawo ta ida gama takabar shekaran jiya. Danginta suka tattala suka saman mata haya, tana nan zube da 'ya'yan, bata san yadda za a yi ba. Biyun mata duk sun samu mazaje, babu abin da za a aurar da su ba. Ga gidan sun samu abinci, amma kun san wani iri ne abincin? Buta, buta wanda aka tankaɗe, ita ce aka sake kaiwa injin ya niƙa, ana ba waɗannan ɗiya suna ci. Har ana ce ma mazajen da ke neman auren da Allah su janye kansu don babu abin da za a kai musu, don ɗiya ko katifa ba a iya sai mata. Ya 'yan uwa jama'an musulmi, ina shugabanninmu suke? Ina gwamnoninmu suke? Ina wa'anda muka yi ma zaɓe tun tali-tali? Mata na cikin yanayi, mata na cikin damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yaye ma musulmi baƙin ciki na duniya, Allah zai yaye mashi baƙin ciki gobe lahira. Kai ka san irin baƙin cikin da za a yaye maka lahira? Ya ku 'yan uwa jama'an musulmi, ku hito ku taimaki mata. Mata na cikin yanayi, zawarawa ga su nan zube, ana ta haifa 'ya'ya, ana zubarwa, tun muna ɗauka muna riƙawa har abin ya gagare mu. Kuma ba ka iya tare mace don abin ya fi ƙarfinta. Ya 'yan uwa jama'an musulmi, ku taimaka fi sabilillahi. Na yi farin ciki, na yi farin ciki da zuwa wannan wuri domin isar da wannan saƙo. Allah shi kai shi duk inda yake iya kai shi. Allah shi amso ma wannan ƙungiya inda ba ta iya amsa. Allah ya shigar da ita inda ba ta iya shiga. Allah ya taimake ta inda ba ta isa ta taimaki kanta ba. Ubangijin rahama, Allah ka amso abin da za a ba bayinka su raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda za a tallafa mawa yana cikin marauci, bai da abincin da zai ci. Ya Allah Ubangiji, kai mamu hanya da dalilin da za a bashi. Ubangijin rahama, Allah kai mana jagora. Allah ya sanya mu wannan zama namu albarka. Allah ka sanya ma waɗanda shugabanni namu albarka. Allah ka ba su lada. Allah subhanahu wata'ala ka sanya albarka ga zuri'o'in mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma shugaban ƙungiyar zawarawa da har Ahlus Sunna ta jihar Zamfara, Alhaji Sa'idu Oshodi. Mai girma wakilin area commander Da limamin masallacin Juma'a na Bulunku, mai girma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta jihar Zamfara, Alhaji Salisu Umar ɗan Sule Maka Janyau, da sauran uwaye ɗiya da mata zawarawa da uwaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau, alhamdulillah, muna taya al'ummar Janyau, Takama, unguwar Matawallai murna da Gidan Dutse. Wato wannan zama shine karo na farko da aka yi wanda muna ji muna ji sai yau Allah ya kawo ta a wannan yanki. Sai dai gaskiya akwai ƙalubale ga mazaje. A ce Janyau, Takama, Gidan Dutse, unguwar Matawallai, mata sun luka mu 12 a wurin nan. Don mi uwayen zawarawan suna nan wurin, suna gari ba su zo ba, sun san abin da ake faɗa ma ɗiyansu. Wannan bai kamata ba. Ya kamata a ce yau mun cika makaranta ga don murna. Kasancewar muna ji ana yi wasu wurare ana tallafa ma al'umma irin masu wannan hali, kuma ya kawo gare mu sai mu yi zaune, wannan bai dace ba. Alhamdulillah, yan uwa mata zawarawa, zawarci ibada ne. In shiga gonar malamai, ibada ne, muddin ka tsare shi yadda Allah shi ka tsare shi. Ba da so abu ka faruwa ba, haka Allah ya kaddaro. To kowace ta yi ƙoƙarin tsare haƙƙin daidai iyaka da Allah ce mata. Ku kuma waɗanda kuke da cikin wannan jarabawa, ina kira gare ku da ku biyayya ga shugabannin da aka ɗora, domin ta hannunsu za ku kai inda za ku kai. Haka ma ina kira ga mazaje da ba wai mu tara zawarawa muna ƙungiya ba, a'a, ku hito ku aure su.
Gaskiya.
Ku hito ku aure su.
Ga ɗan allo nan.
Ba taron su muke so ba, a'a. A hito a kakkara domin a tallafa ma addinin Musulunci.
Ɗan allo ma na son guda.
Kan haka ina kira gare ku da kada a ɗauki abun nan siyasa, a'a, a ɗauki abun nan ibada. A ɗauki abun nan ibada, kar ku ɗibi kan ku kai gidan siyasa ko guda, kamar yadda shugaba kare haƙƙin ɗan ya ambata. Ina fata shugabanni da manyan sarakunan da suke da hannu da shuni da dukkan wanda Allah hore ya dubi makusanta ne ya tallafa musu, domin kar ka ce ba ka da abin yi, kana da shi duk wanda yake in kai kayi. Da fatar Allah shi muna jagora, Allah ka sa a dawo wurin murna an raba tallafi, al'umma sun amfana ta kowane fuska. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Don ma ban tada sarkin kiɗa ba.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam, Kwamar Master Ɗansule, wakilan hukumar 'yan sanda ƙarƙashin Area Commander DSS, hakimai, malamai da sauran jama'a da suka halarta wannan wuri, shugabannin zawarawa duka halarta wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullah.
DSS.
Da farko muna yi ma Allah maɗauki sarki godiya da ya ƙaddare mu ya kawo mu wannan rana a wannan unguwa mai albarka domin ƙaddamar da wannan ƙungiya da sanin manufar wannan ƙungiya da ayyukan da take yi. Domin mu bayyana muku ku gane aiki ne muka yi na Allah, ba na son zuciya, ba don duniya ba, muna yi don gobe ga Allah. Wannan aiki, wannan ƙungiya mun ƙirƙire ta shekaru 23 suka wuce, kuma mun fara da mace 30. A yau wannan ƙungiya muna da membobi sama ga mace 50,000 a cikin faɗin jihar Zamfara. Wannan ƙungiya tana sadar da aure ga wanda ya zo yana buƙata gare ta. Yau cikin shekaru 23 Mun aurar da mata ta hannunmu 1999 muka yi ajiya. Sannan kuma wannan ƙungiya tana tallafa wa marayu. Idan mace miji ya rasu, 'yan uwa sun taru sun caye mata haƙƙi, babu mai riƙa mata sai Allah. Idan ta sanashe mu, za mu zo mu yi tsaye mu ga haƙƙinta an ba ta abinta tsakani da Allah. Idan wani ya toshe haƙƙin wata boyar Allah wadda aka aura a cikin wannan unguwa, ko an mata wani walaƙanci, za mu tsaye a matsayinmu sabili da Allah mu ga haƙƙinta ya fito. Idan an ba ita da gaskiya, mu gaya mata bata kyauta ba. Bisa ga haka muka rayu muka kawo waɗannan shekaru 23. Mutane suka ɗauki mun ƙirƙiri wannan ƙungiya da wata nuha ta duniya, sun yaƙe mu ta kowace hannu, amma Allah ya nuna muna ya yi su, dole sun ƙyale mu. Mun kawo har bisa wannan lokaci muna yi. An yaƙe mu, an yi a taushe mu, an kasa taushe mu, sabili da Allah a cikin al'amarinmu. Sannan magana ta gaba, wannan kamar da ɗansu ya faɗa, wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, amma muna dibin wanda adda imani da tausayi da matan da muke tare da su don a taimaka musu sabili da Allah, to shi an namu. Wanda duk ya zo ya nuna yana so waɗannan bayan Allah domin ya taimake su. Akwai bazawara mai shekara 20 zanne, Allah bai kawo miji aurenta ba. Akwai mai shekara 10, akwai mai shekara 5, akwai mai wata 5. Duk abin da suka mallaka sun canye. Uwayensu ba tasu suke yi ba, suna yin ta ɗiyan da a gabansu, domin nauyin da Allah ya ɗora musu sun ɗauke a kansu. Bisa ga haka, muna kira ga dukkan wani mai alfarma ta siyasa, mai son ci gaban wannan ƙasa, mai son samun sakamako gobe ga Allah, mai son samun sakamako daga wannan ƙungiya, domin shi shigo shi taimaka mana ga waɗannan mata, a samu tallafi a ba su kashi uku. Daga cikinsu akwai mace mai marayu 10, ba aure taka so ba, ba jari ta, abinci taka so ta ci da 'ya'yanta. Akwai bazawara wadda adda yara ƙanana ba su yi ƙarfi ba, tana jira su yi ƙarfi sannan ta yi aure. Abin da take buƙata jari, jari take buƙata a bata domin ta yi sana'a ta riƙe iyalanta. Akwai wata bazawara wadda adda ƙuriciya tsakiyarta, tana da buƙatar aure, amma sabili da tsawon zaman da ta yi a gidansu, abin da ta mallaka ya ƙare duka, babu hali yanzu. Tana neman tallafin aure ne, a ba ta gado, a ba ta katifa, a ba ta kujeri, a ba ta kabet, ta shige ɗaka da mijinta. Bisa ga haka, muna kira ga ɗaiɗaikun musulmi waɗanda Allah hore mawa, sabili da kiran da Allah maɗaukin sarki ya yi, ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Muna kira ga jama'an musulmi su amsa kiran Allah, su taimaki waɗannan bayan Allah. Mun tsara abin yadda al'amarin zai kaiwa gare su. Kowace mace da muke tare da ita a nan ta ba mu akawun namba nata, ta ba mu lambar waya nata. Mun tabbatar da katin ɗan ƙasa domin su samu duk abin da ya zo ga hannunmu. Ba ɗauka za mu yi da hannunmu mu bayar ba, za mu tura ta hannun akawun kamar da gwamnati ke biyan albashi. Dukkan jama'a da a cikin wurin nan, da yardar Allah maɗaukin sarki, idan an ba mu miliyan 5, kowace mace da sai ta shaida, za a ba kowace mace haƙƙinta tsakani da Allah. Sabili da su mutanen da ka aiki wannan, su kansu suna da buƙatar taimakon. To amma abin da ake ɗauka, ana ɗauka masa ɗa'a ba da niyyar cutarwa ba. Bisa ga haka, muna kira ga dukkan wani sanata, dukkan wani ɗan majalisa, dukkan wani memba na House Assembly, dukkan wani mai neman gwamna, dukkan mai neman wani matsayi a cikin wannan gwamnati, Dukkan wani kwamishina, dukkan wani darakta, dukkan wani executive secretary, muna so don girman Allah su kawo gudunmawa ga wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya masu neman taimako ne, kuma da yardar Allah, wallahi idan kun taimake mu, za mu taimake ku. Idan kun taimake mu, za mu taimake ku. Mata, ina so ku amsa mani, wanda ya taimake mu, wa za mu taimako? Ban jiya ba. To wanda ya taimaki bazawara ya taimaki iyalai huɗu. Ɓangaren uwarta akwai ɓangaren ubanta da ɓangaren uwarta. Ɓangaren ubanta akwai ɓangaren uba, akwai ɓangaren uwa. Idan ka taimaki bazawara ɗaya, ka taimaki iyalai huɗu. Za su yi farin ciki da yardar Allah maɗaukin sarki. Wannan ƙungiya, wanda duk tsaya ya rungume mu, da yardar Allah maɗaukin sarki, in Allah ya yarda, bisa ga yawan mu, da yardar Allah za mu ba shi ƙuri'a 100,000. Da yardar Allah maɗaukin sarki za a samu ƙuri'a 100,000 a hannun wannan ƙungiya. Da yardar Allah maɗaukin sarki, mata masu amana ne, mata masu riƙon amana ne. Ku dibi ƙungiyoyin da ka ba da bashi a cikin jihar ga, ba su yarda da maza ba, da wa sun ka yarda? Idan an ka ba ɗa namiji bashi, ya ce mi za a yi, tserewa za a yi. Amma mace tana nan sai abin da Allah ya yi. Muna roƙon jama'a, dukkan mu shugabanni da tsohon gwamnati da gabata jihar ga, mun yi zamani da ku, mun yi zamani da Matawalle, mun yi zamani da Shehi, mun yi zamani da Dallatu, mun yi zamani da Yarima cikin wannan ƙungiya. Muna yi, muna kira a taimaka. To abu na ƙaramar magana ta zama babba. Ga gwamnati ta shirya tana taimakon mata zawarawa, amma masu ƙarfi sun hana abin ya zo ga zawarawa. Sai ɗiyansu da 'yan uwansu da waɗanda suka so su abin ka kai a gare su. Wallahi tallahi muna da bazawara nan wadda an buƙaci abin da ta ci ma ba ta da shi. Muna da bazawara a nan wurin zama da za ta zauna ba ta da shi. Muna da bazawara a nan wadda ba ta da hannuwa gaba ɗaya. Hannuwan da Allah ya halitta ma ɗan adam guda biyu ba ta da ko guda, amma tana da lalura. Muna nan muna dibin wanda zai iya ɗaukar nauyinta domin mu aure da ita gare shi. To muna kira ga al'ummar jama'a, al'umma ku yo gudunmawa, ku kawo gudunmawa sabili da Allah. Gwamna ka dibi Allah, tsohon gwamnoni ku dibe mu, ku dibi Allah, ku taimaka muna, ku jawo mu ga jikinku. Idan kun jawo mu ga jikinku, mun zama naku. Gwamna, ka yi mana alƙawarin aurar da mata 500.
Ya ake ciki?
Amma an yi muna muwal kaɗa bauɗu. An yi muna muwal kaɗa bauɗu. Amma duk da haka, wanda ya yi haƙuri bai ci riba ta ba kaɗan ya yi. Muna nan gare ka, muna ga Allah, muna gare ka. Alƙawali kai mai cika alƙawali ne. Muna jira mu ga alƙawalin da ka yi da alƙawalin da ka saba cikawa, ka cika ma waɗannan bayin Allah. Ba mu da buƙatar komi cikin wannan al'amari illa buƙatar su ta biya. Kai kuma da yardar Allah buƙatar ku za ta biya. Wannan Allah maɗaukin sarki ya mai da shi gidan shi lafiya.
Zahi ta kai wato.
Muna kira ga shugabannin tsaro na jihar ga da suka ba mu gudunmuwa domin mu yi taro mu ƙare lahiya, Allah ya saka musu da alheri. Muna kira ga malamai da suka yi nasihohi ga mata, wannan abu da suka faɗa Allah ya shigar da shi a zuciyarmu jama'a, kuma Allah shi ba su yin ɗa'a da biyayya ga Allah. Mazaje da suka zo neman aure gare mu suka samu, muna so su yi gaugawa da yardar Allah maɗaukin sarki. Muna jiran sakamakon mai girma gwamna, mu gane matsayin da ya yi muna da alƙawarin da ya yi a gabanku, mu ji abin da ya ce. Mata muna nan zaune muna sauraron ka ya mai girma gwamna. Mace 500 mun shirya tsaf domin shiga ɗaki su, azumi ya matso. Mace na buƙatar ta yi azumi tare da mijinta. Mace na buƙatar ta yi azumi tare da iyalanta cikin sauƙi. Mace na buƙatar ta yi azumi cikin ɗakinta cikin raha. To a dibi Allah, a dibe mu. Ba mu da abin da za mu cewa sai fatan alheri. Allah maɗaukin sarki, tafiyar da kuka yi lahiya, Allah shi dawo da ku lahiya. Wannan taro da aka yi a cikin wannan ƙasa da shugabannin da shigo, Allah ka maishe ku gidajen ku lafiya. Allah ka ƙara ba mu zama lafiya a cikin wannan jiha. Allah maɗaukin sarki, ka san halin da wannan ƙasa take. Allah, Allah, Allah ka ƙara kawo arziki a cikinta. Dukkan abin da muka haifi, Allah ka tsare mu gare shi, ya Allah. Allah, wanda baya da shi, Allah ka bashi. Wanda ba shi da shi, Allah ka ƙara mai dangana, ka buɗa mai hanyar da ya samu. Ku masu neman mulki, Allah ka ba ku. Allah shi ba ku iko yi mana adalci. Allah shi yarda da al'amarin ku, shi yarda da namu, shi biya bukatun kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na farko, ina wa manyan bakinmu barka da zuwa wannan guri mai albarka. Na biyu, muna wa shugaban wannan ƙungiya addu'a na Allah ya albarkaci rayuwar shi, abin da ya asasa Allah ya sa ya zamanto makomashi aljanna firdausi. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya mai albarka mun samu ci gaba daban-daban a yankin mu, kamar da shi shugaban wannan ƙungiya ya faɗa na cewa an aurar da zawarawa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. To alhamdulillahi, mu ma shugaban ƙungiyarmu na mai suna Malam Mai Anguwa Bello, ciyaman na wannan ƙungiya na Bulunku. Alhamdulillah, ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mu ma mun aurar da mace 132 kahuwar wannan ƙungiya kawowa yanzu. Wanda shi mai girma ciyaman ya sani, shaida ne, ya je ya halarci ɗaurin auren wata cikin satin nan wanda aka gabatar. Sannan a yau ma akwai ɗaurin auren wacce ƙwara huɗu da za a gabatar a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Bulunku. Kuma shi shugaban wannan ƙungiya tamu ta Bulunku, wanda Allah ya ɗaura ma nauyi guda uku, na farko gashi malam, na biyu gashi mai anguwa, na uku gashi shugaban ƙungiyar jawarawa ta Bulunku Rijiya Ward. So alhamdulillahi, mutum ne wanda ke jajircewa ya ga cewa dukkanin abin da za a yi an wa juna adalci. Akwai wanda su suka kawo mazajensu da kansu, akwai wanda kuma shi ya tura su domin a je a haɗa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna mai fatan alkhairi, Allah ya albarkace shi, albarkace da zariyarsa, kuma Allah ya sa aljanna ta zama makomar shi. Duka wanda ya taimaki wannan ƙungiya, ko a ina yake, ko a gida ko a jeji, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da zai kawo mana rushewa wannan tafiya, to Allah ka rusa tafiyarsa. Duk mutumin da zai kawo mana ci gaba, Allah ka aiko mana da shi ko a ina yake, domin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Taron mu nan, ya Allah, muna roƙo wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Yadda Allah ya haɗa mu wannan wuri, Allah ka haɗa mu cikin aljanna firdausi. Shugabanninmu da matan da aka kira mu suka zo da hukumar tsaro, muna fatar kowa Allah ya zame mashi gata. Ya Allah, ka tsare mana mutunci da rayuwa ta jami'an tsaronmu. Allah ka tsare mana mutunci da rayuwa ta shugabanninmu. Wayannan mata, Allah ka sanya ma rayuwarsu albarka. Allah ka ba su mazajen aure waɗanda za su zama mazajen su har a lahira. Ya Allah, muna roƙonka abin da ya mana nauyi, Allah ka warware mana shi. Abin da muke nema na alkhairi, Allah ka ba mu. Wanda muke so ga kawunan mu in ba alkhairi ba ne, Allah ka canza mana shi ya koma alkhairi. Ya Allah, kurakuran da muke yi cikin ibadarka da mu'amalar, ya Allah ka kama mana shi ka yafe mana. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا واسترنا. لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.